Hello. Ina so in yi magana da Alhaji Murtala. Ina so in masa bayani game da batun ɗansa. A'a, ina so in yi magana da shi ne kai tsaye. To shi kenan, ina jiran ka.
Hello?
Yes, Alhaji. Sunana Abdulkabir Ahmad.
Ina jin gaban Allah.
Eh, account number na 028000 1040 516, Guaranty Trust Bank. Mai ɗauke da sunan da na ambata maka a baya. Ƙwarai kuwa Alhaji. Saboda kuɗin da ka sa yana da tarin yawa, shi yasa na ɗibi ma'aikata muka tashi wurjanjin muka tafi bincike saboda mu gano labarin ɗanka. Eh, ina so ne sai na ji alert na banki kafin in bayyana maka wanda ya kashe wannan yaro.
Me ka ɗauke ni? Ƙaramin mutum? Me aka yi biliyan 1? Ballantana kuɗin da ba su fi miliyan 20 ba? Ina jin watakila kai ba ɗan ƙasar nan ba ne ko? Dan na fuskanci baka san da wa kake magana ba. Ana samun tabbacin labarin ka, ko minti ɗaya ba za a ƙara ba, za a saka maka kyautarka.
Na gode, Alhaji. Sai dai kafin in ce wani abu, ina mai yi maka ta'aziyya a kan rasuwar ɗanka. Ina takaicin zama mutum na farko da ya sanar da kai wannan mummunan labari.
What? Ka ce Umar ya mutu? Ina so ka taimake ni. Ka gaya min yadda aka yi mutu kuma da inda gawar take.
Sunan wanda ya kashe shi Suleiman Abubakar. Gidansa mai lamba 135 a unguwar Sabon Doya. Gidan mahaifinsa yana gida mai lamba 106 a unguwar Waziri Dogo. Sannan kuma yana aiki ne a bankin haɗin kan Afirka da ke wannan gari. Kafin ka bar ofis, zan turo maka da hoton shi ta imel ɗinka. Gawar ɗanka kuwa yana nan a tsakar gidan Suleiman ɗin mai adireshin da na gaya maka a baya.
Na gode, Abdul Kabir. Gobe haka in Allah ya da kuɗinka suna banki. Idan an tabbatar da labarin da ka gaya min gaskiya ne. Na gode.
Na gode.
Ka gama rubuta ba? Ka gama?
Wani ake
Babe, ba na ce maka zan je salon ba.
Ita jira nake ta abin nan.
Na je salon ne. I hope dai ka ci abinci.
Ya na ci wani abinci. Mutumin ya sake waya.
Me kuma ya ce?
Yana buƙatar kuɗi kimanin miliyan 5. Na gaya mishi na ce ba ni da kuɗi, ya tausaya mun, ya yi haƙuri. Amma ina, ya ƙi ci, ya ce shi ɗan dole sai na bashi wani abu. Duk da kin san kuma ni yanzu gaskiya ba ni da kuɗi. Kawai ni dai abin da ki gani alamu kamar ba su da bambanci.
Kai! Kai, wayo Allah! Allah! Allah, wannan mutumin! Wannan mutumin Allah! Mun saurari labaran duniya daga bakin Adama Asia. Amma kafin mu kammala shirin, ga wata sabuwar sanarwa. Gwamnatin jihar nan tare da jami'an tsaro Na sanar da al'umman ƙasar nan cewa ana neman wannan mutumin da hotonsa ta bayyana a fuskar talabijin. Mutumin sunansa Suleiman Abubakar. Ana zarginsa da kisan ɗan attajirin nan Alhaji Murtala, wanda ake wa laƙabi da rigar naira, wanda aka jima ana neman sa ba a san inda yake ba. Wanda duk ya kawo labari ko ya taimaka wajen kama wannan mai laifi, akwai kyauta mai tsoka daga wajen mahaifin wannan marigayi. Mun gode.
Ya tona mana asiri. Ya gaya musu. Sai ya gaya musu. Sai ya kiya. Ki ji ko? Dole ne ba zan iya zama ba da kaskashi. Da Allah ki samu hajiya. Ki tausasa ki ba ta haƙuri. Bari ku saboda na san wallahi ta.
Baby, to za ka tafi ka bari ne? Baby, please. Allah gidan hajiya. Hello, sweetheart. Ba ka sani ba, yanzu da aka nuno a TV, ya hankalin shi ya tashi, ya fita da gudu. Aka kai maka san dole ne. I love you, I love you so much.
Ai haƙuri Na'ima, komai mai wucewa ne. Alhaji, ka ce wanda ya kisan kan nan an kama shi? Wanda ya kisan kan nan ba na so ya ƙara yin kwana 2 a duniya. Kowa ya ubansa a ƙasar nan Alhaji. Ina mu ƙwaya ɗaya a duniya wani ƙaton banza ya tashi ya kashe mana shi, a ce kuma mun bar shi? Alhaji, wallahi wannan mutum ba zai taɓa ci gaba da rayuwa ba.
Kar ki damu Hajiya. Na tabbata zai kamu duk inda yake da kai yanzu zuwa ƙarfe 1 na dare. Kuma ba zai iya ficewa daga ƙasar nan ba don jami'an kwastam sun sa ido sosai. Haka immigration da navy ko da za a fita cikin ruwa.
Wannan shine gatan da za mu masa, don har ba mu ɗauka masa wannan fansan ba, wallahi ba zai taɓa yafe mana ba.
An tono gawar daga cikin gidan. Mun tattara ƙasusuwarsa da ƙasar da baki ɗaya an masa sallah an kai shi makabarta.
Na shiga uku na ni kuwa rayuwa, na shiga uku na. Alhaji ƙasusuwa ba kace ba, ƙasusuwa Alhaji wayo.
Ali, ka kira mun dokta ya zo yanzu.
An gama Allah ya.
Ka ce an kawo matarsa?
Ita kaɗai aka samu a gidan yanzu haka tana hannun 'yan sanda.
To uwarsa fa?
An je gidan ba a same ta ba, amma yanzu haka ana neman ta.
Ina ilaihi.
Hajiya, akwai matsalar da ke damun yaron nan. Kuma ya gaya mana. Amma kin na gaya mana. Na yi na yi da shi. Kuma yadda ban yi da shi ba. Amma fitowa irin ta ɗan yau. Wallahi faɗa min sai yau. Da na shigo gidan nan.
Ki haƙuri Hajiya, wannan abu ƙaddara ce. In ban da yaro, akwai sirrin da zai ɓoye mahaifiyarsa? Har ko menene ya faru? Ita uwa ita ce abokiyar shawara. Saboda addu'arta keɓaɓɓiya ce a kowane lokaci.
Kawai sai gani na ne a asibiti. Sakamakon ganin da ne a cikin da ake mana Hajiya.
Na rantse da girman darajar Allah. Wallahi, ba zan taɓa yarda Suleiman ya kashe mutum da hannun shi ba. Dai bai yi kisan nan ba. Ko kuma Allah ya ƙaddarta ran mutumin da ya mutu ba a hannunsa yake.
Suleiman ba zai iya kashe ko da kiyashi ba, Hajiya. Na san Suleiman kamar yadda na san 'ya'yana. Mutum ne mai tausayi da kuma ƙin faɗa.
Tun kwanakin baya na sa Hello? Suleiman? Ya kashe. Sun ruɗa shi, sun hana shi zama lafiya.
Hajiya Amina! Hajiya Amina! Likita! Hajiya Amina!
Kamar yadda kika sani, mijinki Suleiman abokina ne. Tare da shi muka yi makaranta a Bauchi, muka yi diploma. Kuma ba irin taimako na da bai ba. Saboda haka ina son ki gaya min abin da kika sani game da wannan al'amari don mu san ta wani gefe mu kuma za mu iya mu taimaka masa.
Inspector, kamar inda na gaya wa yaranka tun da rana. Ban san komai akan wannan al'amarin ba. Don tun daga lokacin da ya kisan kan, shi kenan ya daina walwala, ya daina faɗa min duk wasu hidimominsa, ya shiga damuwa.
Sadiya, ya aka yi aka binne gawa a cikin gidan da kuke amma ke biki sani ba?
Ai ba zan sani ba. Saboda tun lokacin da abin ya faru, kullum sai ya tura ni gidan mahaifiyarsa. Sai ya ce na je na taya ta aikace aikace. Kullum can nake wuni.
Kin tabbata ba abin da kika sani?
Inspector, gaskiyan abin da na sani na gaya maka.
Ba mu da hujjar da za mu ci gaba da riƙe ki a nan. Kuma bisa ga dukkan alama dare ya raba. Zan haɗa ki da yara na su sauke ki tun da dare ya yi. Kin ji? Amma ba na son ki nisa. Ma'ana ba na son ki bar garin nan saboda bincike zai iya tasowa da lallai sai mun buƙace ki mun ji bayani daga gare ki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ba ku.
Na gode sosai.
Kuma insha Allah za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun kawo ƙarshen wannan al'amari. Saboda a bisa ga dukkan fahimtar da na yi wa Suleiman, ba zai yi kisan kai. Mu je in haɗa ki da yara na su kai ki.
Na gode.
Ki tashi wa.
Sai da suka sake ki?
Kai. Wallahi da ƙyar sweetie. Wa'annan mutanen akwai tambayoyi.
Amma wa zai sauke ki cikin wannan daren haka?
Su suka kawo da kansu. Na ce su sauke ni a gidan kawuna, don ba zan iya zama a cikin gidana ba. Saboda ni kaɗai sai kawai masu gadi, hankali na ba zai kwanta ba, gwanda na zo gidan kawuna.
Wai kina nufin a ƙofar gidan da aka sauke ki?
Sweetheart, kada ka damu mana. Kada ka ɗauke ni wata fitacca. A bakin titi na ce su sauke ni, zan ƙarasa ba nisa.
Ai ba wacce anan suka zo suka sauke ki. You know what? Muna da about 36 million naira a account.
Sweetheart, kaga shi kenan, wannan dama ne da za mu fita London da sauran ƙasashe domin mu je hutawa.
Wani kawai, my love, za mu zaga yadda muke so. To bayan da kika faɗa sai kuma ina?
Kai dai bari kawai.
A za ki tsoro.
Hello? Hello, baby, kana ina? Baby, na shiga uku na shiga uku, ya zan yi? Baby, na shiga uku, ya zan yi? Sun zo sun tona gawa. Yanzu da suka sako ni daga police station. Ina zaune a cikin gida ni kaɗai, baby, kana ina? To shi kenan, baby. Allah ya mana jagora, kaji. To ba komai, ba komai. Wai kaji. Wai ka san yana ina? Wai yana cikin gari. Yana wajen gadon mai alewa. Wai ya buya ne a wajen. Gari yana wayewa zai shiga mota zuwa Bauchi.
Babu inda zai je. A nan garin ya kamata a kama shi. Officer, wanda kuke nema Suleiman Abubakar yana nan a ƙarƙashin gadar mai alewa. Don haka? Ai kada ku damu da sanin sunana.
Suleiman, kar ka gudu. Ba na zo da niyan kama ka ba ne ko in cutar da kai. Dalili kenan da yasa na zo ni kaɗai, ban zo da 'yan sanda ba.
Da Allah, Inspector Musa, karfa mu asiri da Allah. Da Allah ka kama.
Suleiman, duk wani guje-guje da kake da wani rara gefe da kake, wallahi ina mai tabbatar ma gobe iwar haka ka shiga hannu, domin duk wanda ya ganka ba ni ba zai kama ka.
Wallahi, wallahi ban kisa nan da niyyar ta. Ba wai da niyyar kisa ba. Kawai na ji ceton ba ta ne. Mistaken kuma shine ba mu
Suleiman, kwantar da hankali. Namiji ne ya sanar da mu, ya bugo waya na ɗauka akan cewa ka ɓuya a nan, ka ji dalili.
Wani kuma ai banda matata da babata babu wanda na gaya cewa ina nan.
To dai namiji ne ya kira ni a waya ya kuma bani information akan cewa ka ɓuya a nan. Amma ba ka tunanin ɓuyanka a nan wani ya ganka zai iya sanar da mu cewa kana nan?
Yanzu ya?
Suleiman, yanzu abin da yake akwai shi, ka zo mu tafi gidana.
Gidanka? Ai in daga baya hukuma ta gane cewa ina gidanka, za ka iya samun matsala akan aikinka sakamakon haka.
Ba damuwa. Idan har zan iya samun matsalar da za ta iya sa in rasa aikina ko a kama ni, ni abin alfahari na ne saboda na taimaki abokina da ya taimake ni lokacin muna makaranta.
Har yanzu ban san waye wannan wanda ke nuna ba. Kuma abin da nake zargi shi ne ban san yadda aka yi ma ya gane na aikata wannan laifin. Sannan ina ganin kamar shi ya gaya wa duniya cewa ni ne wannan kisa. In kuma namiji ne kira kuɗa su, to ba shakka shi.
Wato ni ba wannan abin ne yake bani mamaki ba, kamar yadda ka ce duk faruwar wannan abu matarka tana tare da kai a wannan lokaci.
Tabbas, ai ranar ka manta ni mun haɗa kuma a hanya a ranar.
Kwarai ban manta ba. Amma abin mamaki a nan shine Sadiya ni da ita mun yi magana ta ce ba ta san komai ba game da faruwar wannan kisan.
To ka san a matsayin ta na matata, ai za ta so ta kare miji. Ka sai da Sadiya take so.
Haka ne. Amma abin tambaya nan Suleiman, lokacin da wannan abin ya faru, baka yi notisin cewa wani yana ganin kuwa?
Gaskiya ban lura cewa wani yana ganin
Kuma har kuka iso gida, baka fahimci ko wani yana biye da ku a baya ba?
Kai ba kai wani yana.
Kuma banda Hajiya da Sadiya, baka gaya wa kowa inda ka ɓuya ba ɗazu. Suleiman, I'm sorry to say, ina ganin kamar matarka ta san wanda yake bugunka.
Kar ka faɗa haka. Ai, Sadiya tana ƙaunata. Tana so na ba ƙaramin so ba. Babu da za Sadiya ta ci amanata.
To shi ke. Ba komai Suleiman, za ka ci gaba da zamanka a gidan nan. Ka ga dai ni matata ba ta tafi ganin gida. Za ka ci gaba da zama a nan, duk lokacin da zan fita tafi aiki zan kulle ka ta waje. Amma zan baka extra key in case of emergency. Na san ga CDs can, ga novels, ga magazines, kai ma abocin karatun da zai ɗebe maka kewa. Allah ya. Kuma ina ganin idan har Allah ya sa muka samu evidence mai ƙarfi, to a nan lokacin muke da hujja da za mu tunkari hukuma.
Ba da mu Allah ya tabbatar mana.
Sai dai ina gargaɗin ka da abu ɗaya. Ban yadda ba ko da wasa kar ka gaya wa kowa inda kake, ko da mahaifiyarka ce, ballantana matarka. Ai ina ganin zan baka. Sai ana.
Kin ga ki kwanta da hankalinki. Eh, ina nan na ɓuya. Na kuma ɓuya ne a inda babu wanda zai isa inda.
Baby, baby, kana ina? Wallahi ina so na ganka ne yanzu yanzu. Baby, na yi missing ɗinka. Kuma ka san zan mutu da tunaninka.
Hankali na kwance, lafiya tare kuma inda nake. Sa kake da kuma sai na gaya miki.
Baby, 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 dan Allah ka gaya min inda kake ko hankali na zai kwanta.
Ok, to shikenan, na ji. Zan gaya miki amma da Allah ki gaya kowa. Ina gidan abokina ne Inspector Musa. To shikenan, ki gaida mutanen gida, kin ji? Kar kuma ki sake ki gaya wa kowa cewa ga inda nake.
Haba baby, haba. Ai duk wani sirrin da yake tsakaninmu da kai, baka taɓa jin ko da a leɓen bakina ba, ballantana na faɗa wa wani.
Yawwa, sai an jima.
Sai Inspector Musa.
Abin da kake yanzu, za mu je gidanka. Shirya, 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 shirya. Ɗauki iPhone. Okay. Sa shi ɗakin. Yaya, what's happening?
Yes, sir.
Yaya, ba kowa. Ba kowa a ciki. To, Alhaji, ka ga abin da nake gaya maka. Inspector Musa yana daga cikin amintattun ma'aikatanmu. Kuma ya tsaya kai da fata yana ba da gudunmawa a kan wannan kes ɗin naka. Inspector, so we are sorry for the inconveniences. Muna zan da cewa Suleiman Abubakar abokinka ne. Kuma wannan shine abin da ya jawo muka ga cewa lalle ya kamata mu zo mu bincike a gidanka, da muna da labarin cewa wai ka ɓoye shi a gidan naka.
Sa, Suleiman Abubakar abokina ne, kuma ko uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi. Ba zan taɓa ɓoye mai laifi a gidana ba, ko da ko ɓarawon kaza ne. Ballantana mutumin da ake zargin sa da laifin ya yi kisan kai.
Alhaji, kamar yadda na gaya maka, Inspector Musa laifi ko ƙanƙantarsa baya bari ya wuce ta kan ƙasa ya kawo shi hukunci. Muna sanar da wannan. We are sorry once again. And let's go.
Sir.
Kuma duk halin da yake ciki, Hajiya, idan muka gaya Allah za ya sama mana mafita.
Babban abin da ya fi damuna, Hajiya, matarsa. Ban sake ganin ta ba tun da ake neman Suleiman, ko ina ta shiga. Oho. Suleiman, me ka ka gidan nan? Kullum gidan nan a zagaye yake da 'yan sanda suna neman ka. Me ka haka? Kar su kashe ka. Tashi ka tafi.
Na gaji da gudu. Babu inda zan je in tsira. Suna farauta ta. Yadda kika san kyanwa tana farautar bera. Ina zan yi? Na zo roƙe ki gafara ne saboda da abubuwan da suke faruwa ba komai ba ne ya jawo illa rashin biyayya da na yi miki da ƙin jin maganarki. Da na ji maganganun ki da abubuwan da ba su faru ba, ki yafe mu. Ki Hajiya, na san za su kashe ni za su.
Na yafe maka, Suleiman, duniya da lahira. Na yafe maka tun lokacin da na haife ka. Kuma na yafe maka da abin da ka muni da wanda za ka yi nan gaba. Haka kuma na yafe maka tun baka mun laifi ba. Ba shi ba ne ba, na gafarta maka, Allah ya maka albarka.
Suleiman Abubakar, you are under arrest. Duk wani bayanin da kake so yi, za a baka dama ka yi a ofis ko a kotu. Duk wani abu da za ka yi faɗa yanzu zai iya zama maka shaida ko hujja a kanka a gaban kuliya. Don haka kana da cikakkiyar dama ta yin gum da bakinka.
Hajiya. Ki wallahi ba da gangan na kashe shi ba. Dan Allah ku taimake ni.
Ba da gangan ba ne wallahi.
Suleiman, dan Allah, kar ka kashe shi.
Hajiya, ki daina kuka. Allah subhanahu wa ta'ala masanin sirrika ya san abin da zan aikata da gangan da kuma abin da ba zan iya aikatawa ba. Kuma shi zai fi da ni daga wannan musiba da na shiga. Hajiya, ba na so kina kuka saboda hawayen da kike zubarwa. Raɗaɗinsa ya fi hukuncin da za a yi min in aka tafi da ni. Hajiya, ki daina kuka. Abin da nake so da ke, ki nemi Kabira wani. Ki gaya musu cewa ina hannun hukuma. Sun tafi da ni.
Ɗana ba zai iya yin kisan kai da gangan ba, don Annabi. Kada ku mai hukunci sai kun yi bincike.
Kada ki damu Hajiya. Duk binciken da ya kamata mu yi za mu. Kuma insha Allah bai zai wahala sosai ba in har ya faɗi gaskiya.
Ki haƙuri Hajiya. Za mu je mu duba shi an jima. Ki haƙuri.
Don Allah, kuma a hankali ranka ya daɗe. Suleiman, Suleiman shi.
Hajiya, ki bari za mu je mu duba shi an jima. Ki haƙuri.
Oh, sweetheart, I love you. I really love you. Sweetheart, why not me aure?
You have to be wise. A yanzu idan muka yi aure, so automatically mutane za su ma suspecting ɗin mu. Kin fahimta? To amma idan aka kashe shi, idan na aure ki, so kin ga mutane za su ma tunanin irin cewa ina tausayin abokina, shi yasa na aure ki saboda ɗebe miki kewa.
Oh, Kebi. Wallahi tun da na fara saka ka a idona, na ji ina ƙaunar ka. Amma ka san gayan nan ya yarda da kai?
Ki manta da shi. Ai gayan ne ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Akwai lokacin da na shiga wani hali na ƙaƙani kayi. Na tambaye shi aron 500,000 naira. Can you imagine? Gayan ya hana ni. Tun daga lokacin na ƙullace shi a zuciya nake jin haushinsa. Amma kuma shi bai sani ba. Wai kina nufin duk haɗuwar da muke da ke kafin aure da kuma bayan aure kina nufin bai sani ba?
Wallahi bai sani ba Kebi. Duk guys ɗin da nake tare da su, ba wanda nake samun enough fun in ba a wajen ka ba. Kaga kuwa? Ai dole na zo gunka.
Allah Sadiya.
Yes, sweetheart.
Ayya, Hajiya ce. Hajiya, ya haƙuri kuma? Ki daina kuka Hajiya. Kina tayar mana da hankali idan kina kuka Hajiya. Ki haƙuri. To shi kenan Hajiya, ki haƙuri. In Allah ya yarda zan je. Ki haƙuri Hajiya. Insha Allah zai fito. To shi kenan Hajiya, zan je. Surukar ki ce.
Banza. Sha sha sha. Ita wai tana zaton ban san ba ta ƙaunana ba? Ba ta san na san da cewa akwai wanda ta zaɓa wa ɗanta ba? Ai ko kaɗan ba ta so na. Allah ne kawai ya nufa zan ci gadon ɗanta.
A har ya mutu ne?
A ai da shi da matacce duk ɗaya suke.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi, to ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Kin sanai hawaye.